Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu bin wannan shiri na nasiha ga ma'aurata, wanda wannan shine darasi na huɗu, na yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasihar mu a yau ita ce, mata ku zamanto masu tattali dangane da abubuwan da mazajen ku suka kawo muku cikin gida na kayan masarufi. Kada ku zamanto masu yin almubazzaranci da duk abin da suka kawo cikin gida. Allah da manzansa ba sa son almubazzaranci, kuma sun hana yin almubazzaranci. Da haka a nisanci haka. Ku kuma maza, matanku ba sa son ku zamanto matsolaye, masu maƙo, masu sanya ido a dukkan abin da suka kawo, suna bin diddigi, komai sai sun bi sun kalailace shi. Matanku ba sa son haka. Kuma matanku suna so ku wadata su daidai gwargwadon abin da Allah ya hore muku na samu. Gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon abin da zaka kula da ɗawainiyar iyalanka. Haka Allah ya umarce ka da shi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da shi. Ma'aurata a kula da wannan domin a samu jin daɗin rayuwa, domin kullum filan ƙaula ya rinka yawo a cikin gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.